الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce mu da yin adalci akan dukkan al'amura gaba ɗaya a cikin rayuwa, a cikin mu'amala, a cikin komai. Ci gaba da bayananmu da muke game da abin da ya shafi matsaloli na tsaro a wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta. Ababen da muka sha faɗa muna nanatawa. Wato akwai rashin adalci wanda ake yi wa 'yan uwa Fulani makiyaya, wanda wannan ya azzara wannan fitina kuma ya sa wutar ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Ina so in kawo misalai ga a wannan nukudar. Kwanan nan kowa ya ji abin da 'yan ta'adda suka yi a Neja, wanda duk mai imani zai zubar da hawaye idan ya ga abin da aka yi ko aka suranta masa abin da aka yi a wannan kasuwar daji da ke cikin Neja a Borgu Local Government. Abun akwai tashin hankali a cikinsa, sannan akwai damuwa a cikinsa, inda aka tattara mutane a kasuwa aka ci gaba da yanka su, abin ba daɗi. Aka karkashe su sama da mutum 40 da wani abu. To, wayannan abubuwa muna Allah wadare da su, kuma muna kira ga gwamnati ta ɗauki matakin hana faruwar irin waɗannan abubuwa cikin al'ummanmu. To, amma abin da ke damar da ni kuma ke damar da duk wani munsifi, wato mai adalci, shine irin waɗannan abubuwa idan suka faru, to in dai ba Fulani ne aka wa ba, in dai ba Fulani ne ba, to za ka ji gaskiya ma mutane kowa ana posting, ana nuna jaje, ita ma gwamnati za ta fito ta nuna ta yi jaje, sannan kuma za a nuna alhini ga irin wannan abun, kuma za a gwada cewa a ɗauki mataki. Dai yanzu haka muna jin abin da shugaban ƙasa ya yi cewa lalle lalle a ɗauki mataki kuma a kamo wa'annan da suka yi wannan abun. Wannan yana faranta muna rai ƙwarai da gaske, kuma haka ya kamata a ce mutane sun yi. To amma abun damuwa a nan shine idan al'ummar Fulani ne aka wa hakan, to kowa sai ya ruhe baki ne sai ya shiru, wanda wannan shine babban matsalar da ke faruwa a wannan ƙasar. Idan al'ummar Fulani ne ƴan sa kai suka je suka wa irin wannan kisan gilla, ko kuma a'a mutanen gari, domin wasu garuruwa mafi yawa zaka iske da ƴan sa kan da mutanen gari duk an saje, duk abu ɗaya ne. Duk lokacin da aka samu hillani, to kawai aikin kisa ne za a musu. Ba da jimawa ba a nan Neja da aka yi wannan abun, kun ga bidiyoyi suna ta yawo irin yadda aka karkashe muna Fulani makiyaya, aka ƙoƙƙone musu dukiya a Bida da kuma wasu ɓangarori na cikin Neja. Akwai wani wanda Bafulatani ne yana sana'ar dabbobi, bidiyonsa ya yaɗu a cikin social media, inda yake cewa an ƙone masa miliyan 10 a cikin gidansa, kana ganin gidan ya zama toka. So a wannan lokacin aƙalla mutanen da an ka kashe Fulani makiyaya waɗanda aka kashe cikin ƴan wannan rugugin a Neja kaɗai sun tasamma kusan 100 da wani abu. Sannan kuma gidajen da aka ƙone Allah kaɗai ya san adadinsu. Dukiyoyin da aka salwantar Allah kaɗai ya san adadinsu. The same time ne abun ya faru a jihar Kebbi ita ma kanta, a Bunza Local Government da kuma Kangiwa. Nan ma kuma aka kashe Fulani ba adadi, aka ƙone rugage ba adadi. Amma abun da bakin ciki a nan, abun damuwa, 'yan social media mu kowa shiru yake yi, ba wanda ke magana. Saboda mi? Saboda Fulani ne aka taba. Gwamnati shiru take yi. Me yasa? Saboda Fulani ne. Malamai masu wa'azi, musamman waɗanda aka sani suna wa'azi game da abin da ya shafi matsalolin tsaro, da suke maganar cewa lalle a dakatar da wannan zubar da jinin, shiru suka yi. To waɗanda ba su maganan dama already su ba sa maganan. Kowa aka kashe, in ma Fulani ne aka kashe, in ma ba Fulani ne ba, ba sa magana, wanda kuma kuskure ne wannan.
To akwai inda su suna magana, su kaga ya kamata a jinjina musu suna maganar. To amma idan Fulani ne aka taba, ba su yi, ba su magana. An kashe Fulani so kaza, ba ruwansu. Kuma wannan kisan da ake wa Fulani, mutane kowa ya shiru, gwamnati ta yi shiru ta ƙyale, shi ke haddasa irin wa'annan kisan da ake wa wasu wa'anda ba Hillanin ba. Domin su mafi yawan Fulani da ake kashewa ba a magana, sannan ba su san wani inda za su kai karan ba, ko sun kai kara ba a ma sauraren su. Domin kuna ji a cikin wannan abun da ya faru a Bidda cikin Nejar nan, kuna ji a wannan lokacin akwai Bafulatinin da ya ƙarfin hali ya kai kara, basarake ya ce dole dole sai ya je ya janye wannan karar. Kai sai da aka kama barazana ga rayuwarsa, wanda ba mu ma sani ba yanzu sun kashe shi ko yana nan da rayuwa ta ba mu sani ba. Haka wannan mai mashin ɗinan da ya sai mashin, shi ma aka yi masa wannan duka. So ire-iren waɗannan abubuwan da ke faruwa, mutane suna shiru, gwamnati ta sa ido ta ƙyale, a zo 'yan bandi su ƙwace Bafulatani shanu, ya shigo gari 'yan sa kai su kashe, a je rugage a ƙone muku dukiya gaba ɗaya, a kashe muku 'yan uwa, ba ku da inda za ku kai ƙara. In kun kai ƙara, gwamnati ba ta saurara muku. Wannan shi ke ingiza wasu da dama su ma su ɗau makami su ce za su zo su rama. Shine idan suka zo suka rama, ramawar da za su yi su ma ta'addanci ne kamar yadda aka musu za su yi, ko ma su wuce wancan da aka musu. To a wannan lokacin ne zaka ji duniya ta ɗauka yan ta'adda sun zo sun yi kaza, sun yi kaza, lokacin da su suka raman. Amma su sadda aka musu ba a magana, kowa bai magana, sai a shiru, duniya kamar ba a san abin da an ka musu ba. So wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce a gyara, gwamnati ta gyara, malamai ku gyara, sarakuna a gyara, jami'an tsaro ku gyara, ku hana zalunci a kowane ɓangare. Wannan shi zai sa kowa ya zauna lafiya. Ai walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A lokacin da mutum yayi laifi aka hukunta shi, to zai sa sauran su zauna lafiya. Idan aka ce mutum na laifi a ƙyale, ana maka laifi a ƙyale, to zai sa kai ma ka zama mai laifin. An yi zama fa, wato garuruwa da yawa har yanzu akwai su ma inda Bafulatani bai isa shigo ba, da ya shigo kashe shi akai. Sannan kuma ba wanda zai yi, ba wanda zai yi. Dole ɗayan biyu ne: ko ya ɗauki bindiga je ya shiga cikin 'yan can, ko kuma ya bar ƙasar inda aka haife shi, inda ya tashi, inda bai san kowa ba, inda aka haifi babansa, inda aka haifi kakansa. Dole ya bari, saboda gwamnati ba ta abin da ya kamata, gwamnati ba ta abin da ya kamata. So ire-iren wa'annan abubuwan dole sai mu haɗa kanmu a guri ɗaya, dole sai mu haɗa kai tsakaninmu da ƙabilun arewacin Najeriya gaba ɗaya, sai mu haɗa kai tsakaninmu da masu bambancin aƙidu, da masu bambancin wato sana'o'i, da masu bambancin wato guraren zama, masu zama birni da masu zama ƙauye da masu zama cikin ina ko ina dai, sai an haɗa kai guri ɗaya. Duka mu 'yan Najeriya ne, kuma duka manufarmu shine a bar zubar da jinin kowa, kuma a bar zaluntar kowa. Wannan ita ce manufarmu, kuma ita ce a dole ga kowa ya zama hakan, ta hakan za a zama lafiya. Amma idan muka ce a'a, wa'annan su jinin su ya halatta, musamman kabila gaba ɗaya, kamar yadda aka wa Hulani hukuncin